Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na musan annabinmu sallallahu alaihi wasallama, za mu tashi yau darasi na huɗu inda za mu yi bayani, ko za mu tashi yau darasi na biyar inda za mu yi bayani akan ahalu baitin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an ce Ahlul Baiti, ma'abota gida ko mazowa gida ko alul baiti, kalman ahalu da alu kusan ma'anarsu ɗaya ne, domin da alif da ha babba kusan mafitarsu ɗaya ne. Da aka sai aka yi tashilin wannan ha babba ta koma alif, sai aka ja aka ce alu da ahalu da alu. Kalman Ahlul Baiti ta zo gurare uku a cikin Alƙur'ani, wanda ke nufin duk ya zo ne akan maganan matan mutum da 'ya'yansa. Misali, a cikin Suratu Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan Annabi Ibrahim, ko Suratu Hud yana magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da mala'ika ya zo masa yana masa bishara da cewa matarsa za ta haihu, kuma sannan yana sanar da shi cewa Allah ya turo shi ya halakar da mutanen Annabi Lut. To sai Allah ta'ala ya ce fadhahikat fabasharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Anan wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. A wannan gida lokacin da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yake yi musu sallama, waye a gidan ne? Lokacin Annabi Ibrahim ne kawai da matarsa, domin ‘ya'yan ma ba a riga an haife su ba, an ma zo ne a yi bishara akan cewa za ta haihu. Kun ga a lokacin ma babu ɗa, mai gidan ne da matar gidan aka kira su Ahlul Baiti. Hakanan za mu ga a cikin Suratul Qasas Allah yana gaya mana game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka saka shi a kwando aka ɗora shi a ruwa, ruwa ya ja ya kai gidan Fir'auna, Fir'auna ya tsince shi da iyalansa. Mahaifiyar Annabi Musa ta tura ‘yar uwa Annabi Musa ta je ta ga me ke faruwa, da ta je sai ta samu sun tsince shi suna ta ƙoƙarin nema masa wacce za ta ba shi nono. Wa haramna alaihi maradi'a min qabl. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Tace shin bana shiryar da ku ba zuwa ga ahli baitin, ahli baitin? Kun ga a nan mahaifiyarsa ne, sai Allah ce faradadnahu ila ummihi kai ta qarra ainuha wala tahzan. Saboda haka sai ita ta ce za ta nuna musu ahla baitin, sai Allah ce sai muka mai da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Kun ga ashe kenan mai gida da uwar gida da 'ya'yan gida da matan gida duk suna shiga kalman Ahlul Bait. Hakanan a guri na uku cikin Suratul Ahzab, nan ma Allah ta'ala yana gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Kun ga a nan an ɗauko magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da matansa, aka sako doka akan matansa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Da haka kenan kalman Ahlul Bait ya haɗa shi kan kansa mai gida. Da dama malamai sun ce alul baiti yana ɗaukan ma'anoni guda biyar. Ma'ana ta farko shine shi mai gidan, saboda hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce Abu Musa al-Ash'ari Yana rera karatun Alkur'ani. Sai ce laqad utita mizmaran min mazamir Ali Daud, Ali Daud, Ali Daud, Ali Daud. Kaga kenan wato an bashi daɗin murya irin wacce aka bawa Ali Daud. Ali Daud kaga kenan shi kansa Annabi Daudan shi yake da daɗin muryar da yake yin karatu, amma sai Annabi ya ce an bawa Abu Musa al-Ash'ari daɗin murya inda irin wanda aka ba Ali Dawud. Kenan Annabi Dawud alayhi salatu wassalam wato shine aka kira iyalan gidansa. Sannan na biyu, matan mutum su ma dai a cikin gidan suke, da haka su ma ana kiransu ahlu baitin mutum, kamar yadda Nana Aisha ta ce inna alu bait la namkusu shaharan aw shahrain ma yuqadu fi baitina naran. Ta ce mu iyalan gida wato mukan yi wata ɗaya ko biyu ba a kunna wutar girki a cikin gidanmu ba. Kun ga anan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira ko aka fassara ko aka kira da alu bait. Sannan na uku, ‘ya'yan mutum da ya haifa a cikinsa bayan shi da matansa, domin ta ina ake samun ‘ya'yan? Kaga ta hanyar mata ake samun ‘ya'ya. Da haka mai gida da uwar gida su ne gida, sai kuma ‘ya'ya su biyo baya su fito daga cikin zuriyarsu, sai a ce su kuma ‘ya'yan gida. Saboda haka waɗannan ukun in ma ba a haihu ba dai ai akwai ahlul baiti, shine mutum da matarsa. Don ka haifi ‘ya'ya sai ya zama cikon ahlul baiti shine da kai da ‘ya'yanka da kuma matanka. Da haka sai ya zama ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma ahlul baiti ne, waɗannan da muka yi bayanin su guda bakwai, da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima da Alqasim da Abdullahi al-Mulaqab bi Tayyib Tahir da Ibrahim. Waɗannan ‘ya'yan su ma ahlul baiti ne. Sannan hawa na huɗu na ahlul baiti su ne jikokin gida, zuriyar da ta fito a cikin gidan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama jikokinsa wanda suka fito ta hanyar ‘ya'yansa, kamar Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, ta haifi ‘ya'ya kusan guda biyar. Akwai Hassan shine babba, akwai Husaini mai binsa, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, sannan akwai Muhassin wanda ya rasu yana ƙarami. To Hassan ɗin nan zuriyarsa gaba ɗaya, duk zuriyar Hassan wanda ya haifa na hanyar dukkan matansa da ‘ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnen Hassan da duk wanda suka fito suka tabbata daga zuriyar Hassan suka fito, su ma za a jingina su zuwa ga ahlul baiti. Hakanan wanda suka fito ta zuriyar Husaini, aka tabbatar ‘ya'yan Husaini ne, jinin Husaini ne, Husaini ne ya haife su, waɗannan suna cikin ahlul bait. Haka wanda Zainab ta wato abin nan ta haifa da wanda Ummu Kulsum ta haifa, duk suna cikin ahlul bait. To Sayyidina Ali yana da wasu matan bayan rasuwar Fatima, ya auri wasu matan, ya auri wasu matan kuma ya haifi wasu ƴaƴan, domin yana da ƴaƴa kusan 32. To kaga waɗannan ƴaƴan gabaki ɗayansu su ma, tunda Sayyidina Ali shine wato ahlul bait hawa na biyar, su ne dangin mutum, musamman wanda suka yi imani da shi suka bi shi, su ma ahlul baiti ne. Ta nan ne dangin Annabi suka shigo. Kuma dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi bayani ta ɓangaren mahaifinsa, maza su 11 ne, sannan mata su shida ne. Kuma a ciki wanda suka riski musulunci a cikin mazan mun ce guda huɗu ne, biyu suka musulunta, biyu ba su musulunta ba. To sannan kuma akwai mata su ma kamar su Baida Ummu Hakim, akwai irin su Arwa, akwai irin su Safiya, akwai irin su Atika, kamar wadda muka yi bayanin su. To waɗanda suka riski musulunci a cikin su, su Safiya suka musulunta, su ma duk ahlul baiti ne, domin su ma daga zuriya wato dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fito. To sai ya zama Abbas da Hamza, shi Hamza ba shi da zuriya, ya ƙwaya ɗaya bari, kuma ƴaƴar ƴar bata haifi ƴaƴa da yawa ba. Da haka sai ya zama wanda yake da ƴaƴa a cikin dangogin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan shine Abu Talib. Kuma Allah ya taimaki Abu Talib, duka gidan nan nasa kaf suka musulunta. Akwai matarsa Fatimatu binti Asad da ‘ya'yanta, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai kuma Jumana, akwai Umma Hani. Talib din shine ba a samu cikakken bayani game da shi ba. Da haka sai ya zama zuriyan da suka fito daga cikin Aqilu da Aliyu da Ja'far duka ana jingina su ga ahlul baiti, domin babansu da baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Hakanan Abbas shi ma ya riski musulunci, ya musulunta kuma ya haifi ‘ya'ya da yawa, har suka kafa daular Abbasiya, su ma ahlul baiti ne, da Abbas da zuriyansa.
Shi ma Abbas matsayinsa shine irin matsayin Abu Talib, shi ma ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ubansu ɗaya. Bambancinsu da Abu Talib, shi Abu Talib da Abdullahi kamar yadda muka bayani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma shi Abbas ubansu ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ta nan ne su suka shigo ake kiransu ahlul baiti. To sai dai ahlul baitin kamar yadda muka faɗa hawa hawa ne, wani ahlul baitin ya fi wani daraja. Kamar yanzu 'ya'yan Fatima da Ali sun fi kowanne ƙarfin zama ahlul baiti, domin sun samu ahlul baitin ne ta ɓangarori guda biyu. Na farko ta ɓangaren babarsu Fatima, kaga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, tsoka ce, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. To sun samu ahlul baiti ta ɓangaren babarsu, sannan suka samu ahlul baiti ta ɓangaren babansu Ali bin Abi Talib. Shi kuma Ali bin Abi Talib ƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, 'yan mazazar suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da babansa Abu Talib da baban Annabi Abdullahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To kaga ta nan ne suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama wanda suka fi ƙarfin ahlul, shi ma ahlul baitin giredi giredi ne. Saboda haka wanda suka fito ta gidan Fatima da Ali sun fi ƙarfin zama ahlul baiti, kamar su ne ajin farko, first class na wato ahlul baiti, sannan masu bin su, masu bin su da kuma sauran zuriya da suka fito. Sannan a wata ruwayan ma mabiyan mutum su ma suna iya zama ahlul baitinsa, wanda suka yi imani da shi suka bi shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce illa ala lut najjaynahum bisahar. Ala lut a nan ya hada da matansa da waɗanda suka yi imani daga ciki da kuma ‘ya'yansa da mabiyansa. Allah ya ce illa ala lut najjaynahum bisahar. Sannan kuma Fir'auna shi ma ai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Nan ala fir'aun yana nufin wanda suka bi shi, kenan wanda suka bi kama suna iya zama alayanka. Da haka kenan alaye ya zama hawa biyar kenan zuwa shida. Mutum akan kansa shine mai gidan, shi ya kafa gidan. Da haka dole ne lamba farko wanda zai fara shiga cikin alibaitin gida shine mai gidan. Sannan na biyu matansa, domin sai da mata ake samun 'ya'ya. Ba kuma mutum zai yi a ce gida babu mace ba, dole da mace da mijinta su suke fara kafa gida. Sannan lamba ta uku su ne 'ya'ya, lamba ta huɗu su ne jikoki, lamba ta biyar su ne dangi, lamba ta shida kuma su ne mabiya da suka yi imani suka bi mutum. Sai dai kamar da muka faɗa hawa hawa ne, wani ya fi wani dangantakar, wani ta fi ta wani ƙarfi. Kamar ta gidan Fatima da Ali ta fi kowace ƙarfi, domin an samu zama ahlul baiti ta cikin gida kuma ta wajen uwa, kuma an zama ta ɓangaren uba. Wanda ko ya samu daraja ta ɓangaren uwa kuma ya samu daraja ta ɓangaren uba, ba zai yi daidai da wanda ya samu daraja ta ɓangaren uwa kawai ko ya samu daraja ta ɓangaren uba ba kawai. Da haka 'ya'yan Sayyidina Ali waɗanda ya haifa ba ta hanyar Fatima ba, su ma ahlul baiti ne, amma ba su kai ƙarfin waɗanda aka haifa shi da Fatima suka haifa ba. Kamar yadda 'ya'yan Abbas su ma ahlul baiti ne, amma ba su kai ƙarfin gidan Sayyidina Ali ba. Haka nan 'ya'yan Ja'far su ma uwarsu ba su zama ahlul baiti ta ɓangaren uwarsu ba, sai ta ɓangaren ubansu. Da haka ba su kai ƙarfin wanda suka haɗa uwa da uba a cikin ahlul baiti ba. Da haka waɗannan gabaki ɗaya duk wanda ya tabbata nasabarsa da jinginansa ya kai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka tabbatar wannan mutumin yana da daraja, yana da kima, har ma malamai suna cewa za a iya yankawa mai irin wannan albashi a dinga bashi kuɗi kawai yana kashewa saboda kasancewarsa ya fito daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma aka ga yayi ƙarya ya jingina kansa ga wannan gida ba tare da dalili ya tabbatar ba, shi kuma wannan ana iya masa hukunci na ladabi domin ya jingina kansa ga gidan da bai cancanta ba, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo a cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A shirinmu na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.